Donald Trump, kace kai shege ne. Jama'a, ku zo ku ji abin da ke faruwa yanzu da zafi zafin shi. Ƙasar China ta ce wai man ƙasar Venezuela 90% nata ne. Tabɗi jamur dugu faɗan iblisai. Ni ban san zan gaya muku wannan labarin ba. Yanzu dai a taƙaice zan kaya muku shi daki bayan daki. Wato shugaban ƙasar China Xi Jinping ya ce man da ke ƙasar Venezuela 90% na ƙasar wato China ne a halin yanzu. Sannan kuma idan dai har Amurka ta ce za ta ci gaba da zuƙan mai ko kuma ta rinka kai hare-hare a wuraren man fetur ko ta ci gaba da ƙwace man ƙasar China wanda yake Venezuela. Ku ji fa, wai man ƙasar China da yake Venezuela. Yanzu ita ƙasar China abinda take kirari cewa ma ta riga ta kai ƙarshe da ƙasar Venezuela, man ƙasar Venezuela 90% a wannan shekarar ta 2026 to na gaba ɗaya ƙasar China ne, wato China ta sayi shi. Kamar yadda kuka sani dai cewa ƙasar America tana da kamfanona a Taiwan, sannan kuma ƙasar America tana da kamfanona na duniya irin su Google, irin su Facebook, irin su Apple da sauransu. To ƙasar China ta ce za ta kai matsiyatan hare-hare a wa'innan kamfanoni in dai har ƙasar America bata daina kai hare-hare a wuraren manta ba wa'inda suke Venezuela. Wannan labarin zan ƙara muku bayani sala-sala. Wato kun san da cewa ƙasar America ta ƙwace, wato ta sace shugaban ƙasar Venezuela da matashi, sannan kuma ta yi ikirarin ƙwace arzikin man fetur na Venezuela gaba ɗaya, inda ta ce ita za ta rinka sarrafa shi kuma ita za ta rinka juya kuɗaɗen, sai abin da gara ma za a sayo Venezuela. To yanzu ƙasar China ta ce man nan fa ba na Venezuela bane. Duka man da za a tsotsa a Venezuela wannan shekarar 90% na ƙasar China ne, saboda China ta ce ta yi investing sama da dala biliyan 100 a cikin harkar man da ke ƙasar Venezuela. Wato yanzu 90% na man Venezuela a wannan shekarar gaba ɗaya na ƙasar China ne. To sannan yanzu ita ƙasar America ta zo ta hijacking, ta ce za ta ƙwace mai. To ka kenan da China za ta yi faɗa ba da ƙasar Venezuela ba. Shine ƙasar China ta ce za ta tayar da Taiwan aiki gabaki ɗaya. Idan za ku iya tunawa, duka Taiwan duk duniya sun fi kowa wato kera chips, wato chips nan da ake amfani wurin haɗa drone da duka wata na'ura ta electronics, wato abubuwan component na cikin electronics su ake ce ma chips. Wa'annan na'urorin, wa'annan abubuwan da ke ciki su ne chips. To ƙasar Taiwan ta fi kowa kera su a duniya. Sannan ƙasar wato America da Taiwan ta dogara, wato ita ce, ita kuma ƙasar America ita ce consumer ta duniya ta wa'annan abubuwan, ta fi kowa sayan wa'annan abubuwan a duniya. To yanzu ita kuma ƙasar wato China ta ce za ta bambame Taiwan ta tashe ta aiki. Kusan 90% na share na wa'annan kamfanonin na ƙasar America ne a halin yanzu. To tunda ita wato ƙasar China za a ƙwace mata manta da take da 90% a Venezuela, za ta ƙwace wa'annan kamfanoni ta tayar da Taiwan aiki, inda ita ma ƙasar Amurka take da 90% na investment a Taiwan. Sannan kuma za ta bambame, wato za ta tayar da Facebook aiki, za ta tayar da Google aiki, za ta tayar da Apple aiki, sannan za ta tayar da wasu kamfanoni na Amurka aiki a halin yanzu. Wannan shi ake ce ma rigiji gabji, wato buga ni in buga kenan. Wato ƙasar China tana aiki da wisdom, tana aiki. Ai yanzu kun ga lokacin da aka ce an kai hari an ƙwace jirgin ƙasar Rasha, ai Rasha bata kai ma wato America hari kai tsaye ba, sai Rasha ta ci gaba da lugudan wuta a Ukraine, Rasha ta ci gaba da narkon azaba a Ukraine. To kamar ta kai ma America hari ne, saboda muradin America shine Ukraine ta kahu ta ci gaba da zama. To yanzu idan ƙasar China ta hambuɗe ƙasar Taiwan, zai yi ma ƙasar America zahi akan ma cewa ƙasar China ta kai hari a ƙasar America. Wato Taiwan tana da matuƙar muhimmanci a wurin America. Taiwan tana da ƴar gaban goshi ce a wurin America a halin yanzu, saboda kere-keren da ake ma ƙasar America a waɗannan wuraren da kuɗaɗen da America ta investing a cikin Taiwan. To idan dai har aka ce China za ta shafe Taiwan, to shikenan China ta ruguza America. Sai ita kuma ƙasar Rasha ta je ta ruguza Ukraine ta tashe ta aiki. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta je ta yi lugudan wuta a ƙasar Yahudawa ta Isra'ila kamar yadda take son yi a halin yanzu. Shikenan wato ƙasar America ta tashi tutar babu, kamar gawa ce ke tafiya. Wato an kare mata duk aƙidunta, an kare mata duka wurarenta da take buƙata, sannan kuma an tozarta ta, an karya ta a doron ƙasa. Wannan dai shine wayewa da wisdom da gogewa da wa'annan ƙasashen na Jamhuriyar Musulunci da China da Rasha suke so su nuna a halin yanzu, su ƙyale ita America ta ji san tana haushi, amma duka an kakkare mata wato fika-fikai, duka an lalata mata tsarin ta kenan. Suna na John Tek, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayinku akan wannan hikima da ƙasashen China da Rasha da Jamhuriyar Musulunci suka kamo na yaƙa America ta irin wannan salo? Allah ya samu dace. Ni dai wannan labari ya burge ni. Ku tura labarin nan duniya ta gani. Nagode. Allah, ayoyin Allah ba sa ƙarya. Allah baya ƙarya. Duk abin da Qur'ani ya faɗa gaskiya ne, saboda Alƙur'ani ya gaya muna Yahudawa idan har wani abu ya haɗa ku da su fa, ba za su duba alaƙa ba, ba za su duba yan uwantaka ta jini ba, sannan ba za su duba zamantakewa ta tare ba da amana ko kuma sulhun da kuka yi da su na adalci.
Wato wa'annan mutane fa ba za su duba kowace irin yarjejeniya da su da kuka yi a duniya ba, ko kuma wata kara da kuka taɓa su a baya, ko wani aikin alheri. Yanzu ya fito fili, muradin ƙasar Amerika ta hito ta bayyana mu duniya matuƙar kwaɗayinta da Greenland. Sannan kuma shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya tabbatar mana duniya cewa zai iya haƙura da ƙungiyar NATO, zai iya haƙura da yarjejeniyar da ke tsakanin Amerika da NATO domin kawai ya hambuɗe Greenland. Wato ya zaɓi ya wofantar da alaƙar su da take ta tare da Denmark a tarayyar NATO akan ya ƙi kai ma wato Greenland mamaya. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana mu duniya cewa wato ƙasar China tana da Greenland, ƙasar Rasha na da Greenland, sannan kuma ƙasashen duniya suna da Greenland domin tsaron su. A halin yanzu ƙasar Amurka tana matuƙar buƙatar Greenland, sannan Greenland makoma ce ga tsaron Amurka, inda ya tabbatar da cewa Greenland zai zama wani shinge ne tsakanin Amurka da ƙasashen Rasha da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar China. Wato wannan Greenland din zai iya ba wa'annan ƙasashen dama su farmaki ƙasar America ko kuma su matso kusa da America su yi wani abu, wanda ita kuma America tana so ta nisanta kanta da duk wani lapses da zai iya sa a kai mata hari a ci nasara ta tare da ita. Wato yanzu ƙasar Amurka saboda son rai ta wofantar da alaƙar da ke tsakaninta da Denmark, wato da masarautar Denmark. Duk yarjejeniyar da ke tsakaninsu da America yanzu ta watsar, tana so ta kai mamaya a cikin ƙasar Denmark ta ƙwace Greenland. Wanda mun ji Prime Minister ƙasar Denmark ta hito ta ce su ba za su ba ƙasar Amurka Greenland ba, sannan za su yi iya bakin ƙoƙarin su ganin cewa sun ci gaba da mallakar Greenland, Greenland mallakar Denmark ne. Saboda haka Amurka ta ji tsoron Allah, ta ji tsoron alaƙar da ke tsakanin su ƙungiyar NATO da ƙasar Amurka, sannan kuma su tuno gudunmuwar da Denmark ta baya kamin a haɗa wannan ƙungiyar ta NATO da ake ce ma North Atlantic Treaty Organization. Sannan kuma kun san cewa Denmark, wato Greenland tana cikin wato North Atlantic ne, wato tana arewacin kogin Atlantic ne a halin yanzu, sannan kuma tana gefen ƙasar Amurka, wanda Amurka take ganin cewa ya kamata ta mamaye, kasancewar Denmark ita ta shiga tsakanin wato Amurka da ƙasashen Europe, wato ƙasashen Turai a halin yanzu. To yanzu tana so ya kasance tana da wato kusanci da ƙasashen Turai ta yadda za ta iya wato kare kanta daga farmakin mutanen Rasha daga ɗan yanki idan sun ɓullo. Sannan kuma ƙasar Rasha a halin yanzu tana barazanar yin ko ne, saboda akwai tsama tsakanin Rasha da ƙasar Amurka a halin yanzu a kwance a ƙasa, wanda kuma ƙasar China akwai gargaɗe ta sanar wanda zan sanar muku da shi a bidiyon da zan baku a bayan wannan. Wannan shine dai abin da yasa shugaban ƙasar Amurka ya rufe ido, ido rufe, sannan yana so ya yi taɓa yarjejeniya. Duk duniya babu alaƙar da Amurka ke mutuntawa irin alaƙa ta NATO. Wato duk duniya babu wani ƙawance na ƙasa da ƙasa na ƙasashen duniya da Amurka take mutuntawa kamar na NATO. Wato yanda Amurka ta ɗauki NATO, bata ma ɗauki United Nations General Assembly haka nan ba, bata ɗauki alaƙar da ke tsakanin ƙasashen duniya ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba. To amma idan dai har wato ƙasar Amurka za ta iya watsar da alaƙar NATO akan son wani son ranta, ya zama wajibi duk wani Kirista ya san cewa Amurka za ta iya wofantar da addinin Kiristanci don biyan buƙatar ta. Ya zama wajibi duk wani wato dan lighting ya tabbatar da cewa za ta iya wofantar da kowace irin alaƙa tsakanin su akan ta cika muradinta. Sannan wannan ya nuna cewa ƙasar Amurka ita ce dujjal ɗin wannan zamani. Shugaban ƙasar Amurka shine mafi sharrin mutum a doron ƙasa a halin yanzu, kuma shine annoba mafi girma a doron ƙasa, sannan kuma shine kansar da tafi kowace kansa yaɗuwa a halin yanzu a duniya, kasancewa innan halaye da yake nunawa na haɗama, halaye na kuraye, halaye na marasa zuciya, halaye na marasa imani, halaye na ɗan gurguzu, sannan kuma halaye na ɗan karfa karfa da danniya da nuna zalunci. Ya manta da duka wani irin haƙƙi na kare ɗan adam da dokokin ƙasa da ƙasa da diplomatics da sauran abubuwa. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Wannan sako ya nuna ma duniya irin yanda ƙasar Amurka take cike da zalunci, take cike da danniya, sannan kuma take cike da rashin sanin abin da ya kamata, kuma duniya ta kasa taka mata burki. Ku sa mana aka comment section idan har kun yarda da cewa Amurka za ta iya bata kowace irin alaka akan zalunci da kuma danniya da biyan bukatarta. Allah ya samu dace. Iran tana nan tana shirin kai hari ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Wannan rahoton sirri ne da muka samu da zafi zafin shi. Kamar yadda kuka sani, an samu wani rahoton sirrin cewa tun awa 24 ta gabata, wato daga shekaran jiya zuwa jiya, an ga wasu motsi suna faruwa a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda aka ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran duka mafi yawancin jiragen da suka je da za su sauka a Tehran ko a wani babban birnin Jamhuriyar Musulunci, ana karkatar da akalar jiragen suna sauka wasu garuruwa da ke can gehe gehen gari. Alama ta farko kenan. Wato duk wannan chart ɗin da kuke gani a sama, duk wannan map ɗin da kuke gani a sama, yanda aka yi installing ɗin air defense system ne da kuma wato tashoshin harba missile na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma da rundunonin sojojin su yanda suke operation, sannan kuma da base base ɗin sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran yanda aka kaddamar da suwa, aka bar su active suna aiki. Sannan za ku yi mamakin wannan shirye-shiryen ko na menene? To akwai abin da ake cewa preemptive strike.
Wanda shine Jamhuriyar Musulunci za ta fara kai hari kamin wato ita ƙasar Yahudawa ko ƙasar Amerika ta kawo mata hari. Abinda ake raɗe raɗin cewa Jamhuriyar Musulunci tana son kenan a halin yanzu. Wato yan Jamhuriyar Musulunci ta wuce jiran cewa sai an kai mata hari tukunna ta kai, tana shirye-shiryen za ta fara kaddamar da hare-harenta ne, kasancewa ta tabbatar da cewa ko ta kai ko bata kai ba za su kai mata. To amma yanzu duk ta gyaggyara komi na ƙasar ta, sannan kuma duk wasu manyan injinona na harba a missile an fitar da su gehen gari, an fitar da su bakin boda boda. Sannan kuma yanzu wannan harin da zai zama mamaki, wato air defense system radars ɗin an ƙaddamar da, ko in ce an kunna su ga baki ɗayan su waɗanda suke zagaye da biranen Jamhuriyar Musulunci da Iran. Sannan kuma yanzu jiragen sama da ke harar Jamhuriyar Musulunci da Iran an karkatar da su zuwa wasu garuruwa da ke gefe gefen gari, ba babban birnin Tehran ba, da sauran manyan garuruwa irin su Isfahan da sauran wasu garuruwa na cikin gari na Jamhuriyar Musulunci, saboda ana hasashen hari kowane lokaci, za a iya kai hari kowane lokaci. Wato Jamhuriyar Musulunci bata taba sa duniya cikin rudani irin wannan lokaci ba, saboda duka ƙasar da aka ji cewa sai dai a kai mata hari ta rama, an ji cewa wai tana shirye-shiryen ta fara kai hari, to tabbas akwai abin da ta taka, tabbas akwai wani bayanin sirri take da shi wanda duniya bata sani ba, sannan kuma tabbas akwai abin da take hasashe na nasara idan ta gabatar da hare-harenta. Sannan kuma a halin yanzu dama ba ta tsoron international community, ba ta tsoron Majalisar Ɗinkin Duniya, ba ta tsoron European Union ko wata ƙungiya, saboda an haɗa baki da wa'annan ƙungiyoyin an ci amana ta, an kai mata hari a watan Julin 2025 ɗin nan da ya wuce. Sannan kuma duniya, hukumomin duniya ba su ɗauki wani mataki ba, ba a ladabtar da Isra'ila ba, ba a ladabtar da Amerika ba, ba a ladabtar da makiyanta wanda suka kai mata hari ba. To shi yasa take ganin cewa ita ma za ta iya komi ne a halin yanzu domin ta kare kanta ba tare da an kai mata hari ba. Ku ci gaba da bibiya tare, an samu rahoto zan gabatar muku da shi. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya daga Jamhuriyar Musulunci Iran, Allah ya kare ta, kuma Ubangiji Allah ya ba musulmin duniya kariya. Allah ya sa mu dace. Na gode. Ku share wannan saƙo, ku yi reposting, kuma ku yi liking. Allah ya sa mu dace. Na gode.